Littafin Big Uncle kashi na huɗu. Har ta goge tas kana ta ɗauki omo ta ƙara wanke wurin, ta goge kana ta maida komai mazauninsa kafin ta dawo ta zauna kamar ba ita ta yi komai ba, amma a ranta tana tunanin abin da idonta ya gani. Allah sarki, wanda ya gabata nan muka dakata, na gode sosai. Salma ko da ta shiga yana cikin bedroom ɗinsa, ya sa kwamfuta a gaba yana aiki, kasancewar jiya suka buga wasa amma kuma yanzu ya ga an saka wata wasar a London 14 ga watan nan, gashi yanzu 9 ga wata. Ɗan tsaki ya ja kafin ya shiga address ɗin babban aminin shi Fadil Sidi Gidado. "Hi PG, where are you now?" "Hello DK, I am here to the hall." "Ok" kawai ya ce, ya sauka daga address ɗin, ya buɗe contact ɗin ogansu kenan. Ya ji shigowar mutum a cikin bedroom ɗin nashi. Ya yi matuƙar mamakin shigowarta, sai dai ko ɗagowa bai yi ba balle ta sa ran ya san da zamanta. Ita kuwa ido ta zuba mishi tana kallon zallar baiwar kyau da tsarin halitta irin wanda Allah ya ba wa Jay. Tabbas shi ɗin kyakkyawa ne na ƙarshe. Ta shagala da kallon shi har ba ta san lokacin da ya ajiye aikin da yake yi ba, ya miƙe tsaye zai bar ɗakin, sai ganin gillawarsa kawai ta yi. Cikin sauri ta juyo tare da riƙo lallausar fatar hannunsa wanda ta kusan saka ta sumewa daga tsaye. Cak ya tsaya jin ƙarfin halittarta, amma sam bai juyo ba. Ita kuwa cikin kissa ta ƙaraso tare da faɗawa jikin shi, ta rungume shi ta baya tana faɗar, "Sannu da dawowa Jabir, ina matuƙar ɗokin dawowar mijina gare ni, tun ɗazu nake tsimayin ganinka amma ban ganka ba, shi ya sa na biyo sawu. I miss you my husband," ta faɗa tana goga masa tudun shanunta a jikin shi cike da ƙissa, ga ta zabgegiya tunda da kaɗan ya fi ta tsayi. Bai ce mata komai ba sai da ta ji ana shafa jikin shi ne ya juyo cikin mamaki yana ƙare mata kallo, domin shi in dai ba a Turai ba babu inda za a ce an yi aure kuma aure ma na haɗi ba na soyayya ba, amma a ce amarya ita ce ke kawo ma ango kanta har ta kai hannunta jikin shi. Da mamaki yake kallonta a ran shi yana faɗar, anya ko mamma ta ga wannan yarinyar da aka aura masa kuwa? Wannan ai ko anti Mimi ta girma kuma ta fi su girman jiki, ai wannan sai dai uwarsa ba dai mata ba. Duk a ransa yake ayyana hakan amma bai ce mata komai ba, ganin tana neman wuce gona da iri ne ya sa ya janye daga jikin shi tare da ficewa abin shi yana nazarin Salma yana nazarinta. Salma na ganin ya fita bai ce mata komai ba ta ce, "Yes, an gama, sauran ma ba zai gagara ba." Tana gama faɗar hakan ta ɗauko ɗaya abin feshewa ta feshe a jikinta gudun kar wanda ta yi amfani da shi a waje ya feshe ta tukunna ta fito daga ɗakin. Inda ya bar Ikhlas a nan ya same ta, zama ya yi a falo tare da kunna TV. Kana ya dube ta cikin tsare gida ya ce, "Ke." Hakan ya sa ta ɗago a tsorace kana ta kalle shi, "Ni sa'arki ce?" Cikin sauri ta girgiza kanta. "Baki da baki ne?" Ta ƙara girgiza kanta still. Haka ya ƙara kular da shi, ya cije lips ɗin shi na ƙasa kafin ya ce, "Idan kika ƙara yi mini body language, Allah sai na tattaka ki a nan wurin. Na ce ni sa'arki ne?" "A'a," ta faɗa cikin sauri kuma still tana girgiza kanta. "Ok, amma shine kika ɗaga min waya, kika yi min shiru ko? Kana yanzu kike kiran kanki da babyn Uncle J tunda ga sa'ar wasarki ko? Har kika koya wa sauran faɗar hakan, ke ga mara kunya. Tukunna ma kin ji na ce ke ‘yata ce? Ni duk cikin ‘ya'yana babu maras kunya Amma shine zaki ce wai babyn J? Me yasa baki ce babyn Jalal ba? Ina ga ai shine uncle ɗinki ko? Domin shine kawai zai iya da shirmenki nan. Allah idan na ƙara jin kin ce wai babyn Uncle J, idan na fara ball da ke sai na kakkarya miki, sai na cire miki haƙoranki gaba ɗaya, wawuya kawai. Ya faɗa yana banka mata harara. Raurau Ikhlas ta yi da ido amma bata ce komai ba, sai dai ta kwaɓe fuskar ta kan tamkar za ta rusa kuka. Ana haka Salma ta fito, sai dai ta yi mugun mamakin ganin Ikhlas a gidan domin bata san da zuwanta ba. Bata ce mata komai ba, ta nufi kujerar da Jay ke zaune ta zauna, kana ta kwantar da kanta akan damtsen hannunsa tare da ɗora ɗayan hannunsa akan cinyar shi tana murmushi. Ita ala dole ga mai miji, tana jiran Ikhlas ta gaida ta. Ita kam Ikhlas galala ta yi tana kallon ikon Allah, domin yanzu ma da ta zauna kusan Uncle J ɗin sai da ta ga kamar ta fi shi girma. Haka ya sa ta zuba musu ido kawai tana kallon su tamkar ta samu TV. J kuwa wani mugun haushi Salma ta bashi domin shi ma bai ce mata komai ba. Irin hakan bancin su Anty Mimi su da suke yayin wannan yarinyar. Ke ko baki iya gaisuwa bane kike kallon mu haka kamar kina kallon TV? Ta yaya zan iya gaisuwa bayan na je makarantar koyon sallama? Maybe idan na dawo na koyi gaisuwar da na gaba da ni. Kallon ku kuwa ai dole ne na kalle ku don kun ma fi TV daɗin kallo. Haɗi mai matuƙar birgewa tsakanin giwa da kuma zomo. Ta faɗa tana sakin dariya da ta toshe a bakinta, domin fa Ikhlas ko ta yaya ta ga abin magana bakinta baya iya yin shiru sai ta mai da martani. Ga kuma tsiwar bala'i. Ido Salma ta waro tana faɗar, ke ni kike gaya ma magana? Ni sa'ar ki ce? Kina ‘yar mijina kuma ki zo har cikin gidana ki zage ni? To wallahi baki isa ba. Ashe baki da mutunci? A'a ke dakata malama, gidanki ko gidanmu? Ai ina ta ina ya zama gidanki? Gidan Uncle J dai ko? Mutunci kuma ke ce baki da shi, tunda har kika kawo kanki gare shi. Kuma da kike cewa na zage ki, ai gara da kika faɗa da bakinki cewa ‘yar mijinki, kin ga ba ‘yarki ba kenan. Sabida hakan babu laifi dan jaki ya kifar da tsoho da ya hau kanshi, kin gane ai ko? Ke wani zaki wa rashin kunya ne? Cewar Salma tana miƙewa tsaye cikin hasala za ta daki Ikhlas. Hey dakata don Allah, bana son shirmen banza a nan. Ke tashi mu je, ya faɗa yana yin gaba abin shi. Miƙewa Ikhlas ta yi ta bi bayan shi, sai da ta kai daidai ƙofar fita falo ta jiyo tana yi wa Salma gwalo. Aiko ta shaƙa iya shaƙa tamkar ta bi ta ta kamo ta, haka take ji ta yi bol da ita. Suna fita ya buɗe mota ya shiga, ita ma shiga ta yi, kana ya ja suka bar gidan. Sun ɗan yi tafiya mai nisa kafin ya ji wayarsa na ƙara. Ko da ya duba sunan Anty Mimi ya gani raɗau a kan wayar yana yawo, haka ya sa ya yi picking call ɗin tare da ƙarawa a kunne, amma bai ce komai ba. Hello my ƙani, kana ina ne haka? Ko kana gun ƙanwata ce amarya? Ta faɗa cikin son kular da shi. Kwaɓe fuska ya yi kafin ya ce, Anty Mimi, amarya ko 'yar tasha? Me yasa ba za ku gaya min karuwa ce kuka kawo min ba ta yi min fyaɗe? Ya faɗa ko a jikin shi domin sam ya manta da Ikhlas a cikin motar har ga Allah. Ido Ikhlas ta waro tare da juyowa tana kallonsa kafin ta yi saurin saka kanta a cikin cinyoyinta tana dariya gudun kar ta ci na jaki. Dama gaya ta ɗebo ruwa a gidansa, yanzu kar ta ƙara wa kanta wani laifin. Anty Mimi ido ta waro tare da cewa, daidai kenan ai, ita ce maganinka. A fili kuma sai ta ce, na shiga uku, fyaɗe kamar yaya my ƙani? Ban gane ba.
Ɗan yatsuna fuska ya yi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "No Aunty, basar kawai, sai na zo." Daga haka ya yanke wayar kana ya ci gaba da driving ɗin shi. Gidan su Yusuf ya nufa, sai dai kafin ya ƙarasa ya ji sweet voice ɗin Ikhlas tana faɗar, "Don girman Allah Uncle J, ka yi haƙuri kar ka kai ni wurin nan, don Allah ka maida ni gida, ba zan ƙara ba." Ta faɗa cikin wani irin mugun tsoro sabida ganin gidan sojoji ta ko'ina a wurin, suna harkar gabarsu, domin gidan Yusuf a cikin barrack yake tunda soja ne kuma babba. Da sauri ya kalli gefen da take, sai ma yanzu ya tuna da ita wallahi, amma ganin yadda ta tsorata ya burge shi, ya ce, "Ba ke mara kunya ba har da samun damar yi wa mutane rashin mutunci ko? To meye na bani haƙuri, yanzu ai su ne za su yi maganinki." Ya faɗa yana parking da motar ɗinsa, kana ya buɗe motar ya fito tare da zagayowa ya buɗe marfin gefen da take domin ta ƙi buɗewa ta fito saboda tsoro. Fiddo ta ya yi waje kana ya rufe motarsa. Su kuwa sojojin da ke wurin suna ganin ɗaya daga cikinsu ya washe baki yana faɗar, "Wow, wallahi JKD the only superman da nake so a duniyar ƙwallon ƙafa wallahi." Ai kuwa sauran na jin hakan duk suka waiga ganin dai tabbas shine, duk suka taso suka nufo inda yake. Habawa, ai Ikhlas na ganin sun yo kansu ta buga wani irin tsalle, sai ga ta ɗare-ɗare a jikin Uncle J ɗinta, tana wani irin maƙale shi tana ihun neman ɗauki. Ido ya waro yana ƙoƙarin sauke ta daga jikin shi amma ya kasa a yadda ta ƙanƙame shi yadda ka san kaska, sam ta ƙi ba shi damar sauke ta. Su ma sojojin mamaki sosai ya kama su domin ta ƙi bari ko gaisawa su yi, kowa ta cacume shi ta ko'ina. Ɗaya da ya rasa yadda zai yi da ita ne kawai sai ya buɗe mota tare da duƙawa da ƙyar ya ɓamɓare ta ya cilla ta a ciki, kana ya mayar da motar ya rufe. Ajiyar zuciya suka sauke kafin ta sheƙe da dariya ita kaɗai a cikin motar, kana ta ce, "Haka kawai sai na zuba maka ido kawai ka kai ni gun waƴannan gardawan su illata ni, wallahi baka isa ba Uncle J." Shi kuwa sai da ya ajiye ta ne ya koma ga sojojin suka gaisa cikin mutuntawa kana suka ɗauki picture ɗin shi kafin ya nufi gidan Yusuf, sai dai ko da ya shiga baya nan, haka yasa ya fito kawai tare da shiga motar ya ja sai family house ɗinsu. Bai shiga cikin gida ba, a bakin ƙofar gidan ya yi parking kana yana kallonta domin mugun haushinta yake ji. Cikin tsawa ya ce, "Fice min daga mota, wawiya kawai." Ai kuwa kamar jira yake ta fita ya yi ball da marfin motar ɗin, shi ko ya ja motarsa ya bar layin ɗin. Ko da ta shiga gidan ta samu duka iyayen nata duk sun yi farfau suna sha'aninsu. Uncle Jalal da Uncle Jafar ne kawai a falo, sai Imam dama ita daman yawancin zamansu a nan ne, a can ba a raba su da kowane yanayi. "Oyoyo my daughter, daga ina haka?" Cewar Jalal yana miƙa mata hannu. Cikin sauri ya ƙaraso ya riƙo ta ta zauna tana gaida Jafar. Kana ta ce, "Gidan Uncle J na je." "To fa, ke da waye kuka je gidan Ya J?" "Ni da shi ne." "Ok, ba dai ya yi miki wani abu ba ne ko? Domin na san banza ba zai sa ya kai ki ba, sai in jibgarki zai yi." Ya faɗa yana murmushi. Baki ta turo gaba kana ta ce, "Ba abin da ya min, kawai fa dan na ce masu Mubin sai ni babyn Uncle J dan muna wasa, shine kawai ya kai ni gidan shi ya yi ta min bala'i har da cewa ai ba shine uncle ɗina ba, kai ne, me yasa ba zan ce babyn uncle ɗin babyn ka ba?" Ta ƙarasa zancen tana turo baki gaba domin in dai ta ga Jalal To a nan iskancinta ke ƙara girma. Kai lallai ma Ya J, ai ko za mu fara kiranki da babyn shi, zan ga yadda zai yi da mu. Yi haƙuri ki barsa kin ji my daughter, ya faɗa yana share mata hawayen ƙarya da ta matso. Dariya Jafar ya yi yana cewa, lallai ko aiki ya same ku in dai Ya J ne, daidai yake da shirmen kowannenku. Iman ma dariya take yi domin wani lokacin ita kanta lamarin Ikhlas na bata dariya. Sun jima sosai a falo kafin suka miƙe dukansu suka fita, sai dai duk abin da suke yi hankalin Ikhlas baya kansu domin gaba ɗaya ta tafi da tunanin amaryar Uncle J, tana son sanin me take shiryawa uncle ɗinta. Allah.